Assalamu alaikum. Ministan tsaro na ƙasar Iran ya ce ƙasar Iran tana ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya. Ya yi jawabin ne a jiya inda ya ce ƙasar Iran tabbas tana ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya. Ministan tsaro, security defense, sunan shi Larijani, inda ya jawabi a jiya ya ce yaranta ne da wawanci ƙasan Amerika su ce za su tsaida su ko kuma su hana su mallakan makamashin nukiliya. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma wannan wani ƙudurinsu ne na ƙasar Iran sai sun mallaki makamashin nukiliya. Sannan kuma ya ce ko ya za su yi, masu ilimin ƙera makamashin nukiliya a ƙasar Iran ilimi ne na ƙasa, indigenous knowledge, wato ilimin mutanen ƙasa ne, wato suna da yawa a taƙaice. Shi ma tsohon Mossad agents ya yi jawabi a jiya inda ya ce tabbas ƙasar Iran sun gano cewa suna ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing. Ya ce sun gano cewa tun lokacin da ƙasar Amerika ta yi ƙoƙarin rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na Natanz, Fordo, Isfahan, ya ce tun lokacin ƙasar Iran ta ƙara haɓaka ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya. Ya ce sun gano cewa ƙasar Iran tana ƙoƙarin ta mallaki makamashin nukiliya kuma dole su yaƙi ƙasar Iran, kamar yadda ya jawabi. Gidan jaridar na ƙasar Isra'ila ne ya wallafa haka, inda tsohon Mossad agents Yossi Cohen, sunan shi Yossi Cohen, inda ya jawabi ya ce dole ne su yaƙi ƙasar Iran saboda ƙasar Iran tana ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya kuma ba za su taɓa yadda ba. Kuma ya ce suna da Mossad agents a ƙasar Iran wanda suke ba su bayanan sirri da na ilimi, suna gaya musu duk abin da yake faruwa a ƙasan Iran. Ya ce agent nasu na Mossad suna gaya musu, so sun san cewa ƙasar Iran tana ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya kuma nan ba da jimawa ba za su fara yaƙan ƙasan Iran, kamar yadda ya yi jawabi. A bisani an yi hira da Ayatollah Ali Khamenei na ƙasan Iran inda ya ce shekara 20 ƙasan Amerika da Isra'ila suke so su rusa ƙasan Iran amma bai yiwu ba. Su kuma a kwana 12 suka rusa ƙasan Isra'ila da Amerika. Ya ce idan suna mafarki ne cewa za su yi yaƙi ƙasan Iran su yi nasara, Allah ba zai taɓa ba su nasara ba. Sannan kuma duk abin da suke so su cimma za su ci gaba. Kuma ya ce ba za su taɓa yarda da ƙasan Amerika ba saboda ƙasan Amerika sun ci amana, sun yaudari abokanansu, to balantana ma su. Don haka ba wani abin da za su yi su yarda da ƙasan Amerika. Idan kuka iya tuna, Abbas Araghchi ya ce suna ƙoƙarin su ga sun yi sulhu da ƙasan Amerika saboda ba sa son a yi yaƙi kuma ba sa son tashin hankali da kuma abubuwan da yaƙi zai cimma, suka ce ba sa son shi. To amma sai dai sulhun da suke so a yi, suna so a yi sulhu ne wanda za su ji daɗi, wanda zai favour nasu, wanda zai zama musu za su ji daɗin shi, ba wai wanda Amerika suke so ko ta halin yaya ba su dictating musu abin da suke so. Su ba sa so irin wannan sulhu ɗin ko kaɗan. Ya yi jawabin ne, Abbas Araghchi ya yi jawabin jiya. Ya ce suna so su yi sulhu amma ba irin wanda Amerika take so ba, irin wanda su suke so. Saboda Amerika no matter how in an ce za a yi sulhu, su za su goyi bayan ƙasan Isra'ila ne. A bisani, kamar yadda na gaya muku, Mossad agent, tsohon Mossad agent ya ce akwai yunƙurin kai hari wa ƙasan Isra'ila. Akwai ƙoƙarin cewa za su kai hari wa ƙasan Isra'ila, wa ƙasan Iran. Isra'ila za ta kai hari wa ƙasan Iran nan ba da jimawa ba. Su ma an gano, an ga wani jirgin yaƙin ƙasan Amerika na F-35 da jirgin B-2 bomber yana yawo a sararin samaniyan ƙasan Iraki kusa da ƙasan Iran a jiya, inda a shekaran jiya, inda ƙasan Iran su ma suka yi activating ɗin MiG-29 ɗin jirgin su ya je ya ta yawo a sararin samaniyan kusa da bodan ƙasar Iraki. Kuma sun yi ƙoƙari sun yi amfani da air defense system nasu sun kai bodan su da ke kusa da ƙasan Iraki saboda ya je ya protect nasu daga duk abin da zai iya faruwa. Wato a taƙaice dai akwai shirin yaƙi tsakanin ƙasan Isra'ila da ƙasan Amerika.
Wanda ita ƙasar Amerika ne take taimakon ƙasar Isra'ila ko ta halin yaya ta yaƙi ita ƙasan Iran. A bisani Benjamin Netanyahu ya sanar da ƙasar Amerika cewa ko da ta ba ta saida wa jirgin F-35 wa ƙasar Saudi Arabia, hakan ba zai sa su tabbatar wa ƙasar Palestine a matsayin ƙasan kansu ba, ba za su taɓa yi ba. Don haka kuma dangantaka tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasan Isra'ila yana nan, amma ba za su yarda da ƙasan Palestine ba, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya ce. To a jiya sojojin IDF na occupation, Israeli Development Occupation Forces, sun je yankin West Bank inda suka kashe Falastinawa guda biyu. Sun same su a cikin wani gida bayan sun fito sun yi saranda, sun daga hannu, amma duk da haka sojojin ƙasar Isra'ila suka sa bindiga suka harbe su har lahira. Wannan ya tada hankalin mutane a duniya cewa duk mutumin da za ka kashe shi, in ka ga ya ɗaga hannu ya yi saranda, ana barin wannan mutumin saboda a yi bincike a kan shi, amma ba wai a kashe shi ba. Amma abin mamaki, sojojin ƙasar Isra'ila sun ɗauki bindiga sun harbe su, sun kashe su gaba ɗaya. Haka kawai, ba su same su da bindiga ba, ba da komai ba. Kamar yadda na gaya muku, akwai yunƙurin fafatawan yaƙi tsakanin